Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Babban hotel guda ya kama musu, inda a nan ne suka sauka. Ya ga soyayya ta masoyansa, dan har handles ɗinsa na social media jama'a fatan alkhairi suke masa. Ya samu matuƙar karɓuwa, musamman yadda ya shahara da kyauta da kuma alkhairi da son taimakawa al'umma da kuma matasa. Shi kansa yana jin daɗin yadda jama'a ke nuna masa ƙauna sosai. Ana gobe za a yi naɗin, Yarima na falon mai martaba don amsa kiransa. Sosai mai martaba ya yi masa nasiha, musamman akan sha'anin jagorantar jama'a da haƙuri da juriya. Duk da ya san ko ba shi da rai Yarima ya hau mulki bai da haufi a kansa. Bayan ya gama yi masa nasiha, ya ɗora da saka masa albarka sosai. Bayan ya baro daga ɓangaren mai martaba, ɓangaren sa ya nufa, inda Hibba ta shirya masa dinner. Ta lura gaba ɗaya a ranar ya zama so busy saboda jama'a. Bayan sun gama dinner ne ta taimaka masa ya yi wanka, suka yi shirin kwanciya. Ko da suka kwanta, ya janyo ta jikinsa yana shinshinar ni'imtaccen ƙamshin turaren da ke fitowa a jikinta. Cikin wani irin yanayi ya fusgi numfashinsa tare da furzarwa. Cikin muryar raɗa ya soma faɗin, "Amma tana ba kya tausayi na ko? Ko kin manta cewa yallaɓan naki ba ƙarfe ba ne?" Ya ida maganar yana sakar mata murmushi. Limshe idanu Hibba ta yi tana murmushi ita ma. Wani irin yanayi na farin ciki na shigarta. Ita kanta a yanzu babu abin da take buƙata sai son kasancewa da mijinta. Ta ɗan basar da shi ne kawai dan ta ga ya shiga busy. Ya hora mata sassanyar iskar bakinsa a kunnenta yayin da kunnensa ke ci gaba da yawo a cikin jikinta. Ya ce, "My dear, ba za ki kula ni ba?" Ya yi maganar cikin son sake kashe mata jiki. Bai da jimirin da zai tsaya ya ji abin da za ta faɗa. Kawai ya fara ƙoƙarin yin abin da zuciyarsa ke bashi umarnin aikatawa. Bai bar wannan dare ya tafi haka ba sai da ya tabbatar da ya mayar da Hibba cikakkiyar matar aure. Hakika shi kansa ba ƙaramin nishaɗi yake cikinsa ba, domin bai taɓa samun kansa a cikin wannan yanayi ba kamar yau. Ba zai taɓa misalta farin cikin da Hibba ta bashi a wannan lokaci ba. Kankame ta yayi sosai a jikinsa yana kissing ɗinta tare da sanya mata albarka da iyayenta, domin ta kawo masa budurcinta har ɗakinsa akan gadonsa. Ba zai iya misalta yadda santa ke ci gaba da ninkuwa a cikin zuciyarsa ba. Hibba kuwa bata san lokacin da wani irin bacci mai nauyi ya shore ta ba. Shi kansa a ranar yayi bacci mai tattare da nutsuwa wanda ya jima bai yi irinsa ba. Washe gari sai ƙarfe 8:30 Hibba ta farka daga baccin. Gaba ɗaya jikinta duk ya saki. Ta limshe idanuwanta tana tunano abin da ya faru, tana murmushi. Tana jin wata irin soyayyarsa na ci gaba da ratsa jinin jikinta. A hankali ta sake ware idanuwanta kan agogon da ke bedside wanda ya nuna ƙarfe 8 ne da minti 40. Ta yi saurin yaye bargon da ke jikinta cikin mamakin irin baccin da ta yi. Tana ƙoƙarin yunƙurawa ta tashi, Yarima ya fito daga ban ɗaki yana ɗaure da tawul a ƙugunsa. Suka haɗa idanu, ya sakar mata da wani ƙayataccen murmushi tare da ƙarasowa inda take. Hibba kuwa wata irin matsananciyar kunya ta ji ta kama ta tare da jin nauyinsa sosai. "Barka da safiya, Zakiya Nazifa. Hope kin tashi lafiya," cewar Yarima tare da zama a gefen gadon, fuskarsa ɗauke da annuri, yana ci gaba da kallon Hibba yayin da kowane bugu da zuciyarsa ke yi sake haifar masa da ƙaunar Hibba yake yi. Ita kuwa ji ta yi kunya ta lulluɓe ta kamar ta nutse a ƙasa. Cikin ƙarfin hali ta dube shi tare da shagwabar da bata san ta yi ba ta ce, "Yallaɓai, mun fa makara sosai, ga baƙinmu, sannan kuma ban haɗa mana abin kari ba." Ta yunkura da sauri za ta miƙe ta fara shirya kanta, ya yi saurin mayar da ita ya zaunar. Ya lura sai wani kunyarsa da basar da shi take yi. Ya tsare ta da idanu kafin ya soma magana cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Hold on please, a ɓangare na na san Hafiz zai ji da komai, sannan ke ma na san hadimai na taya ki naki hidimar, kuma na saka Ammi ta aiko mana da abin kari." Ta yi saurin kallon sa tare da ƙarawa manyan idanunta girma a kansu ta ce, "Me yasa?" Ya yi murmushi dan yanayin da ta yi tambayar a firgice. Ya dan sake matsowa gab da ita yana ci gaba da kallon ta ya ce, "No, ban faɗa mata yau ‘yarta ibadar dare ta yi ba ta gaza yin aiki. Kawai dai na saka a sanar da ita baki da lafiya ne." Ya ƙare maganar yana fitar da dariya mara sauti dan yanda ya ga ta sauke ajiyar zuciya. Bayan ta shiga ban ɗaki ta tsarkake jikinta, ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallah. A nan Yarima ya yi serving ɗinsu da kansa da breakfast ɗin da Ammi ta saka aka yi musu. Bayan sun kammala ne a gaggauce Hibba ta shirya, duk da tana jin jikinta wani iri, amma hakan bai hana ta walwala ba. Tun safe Hindu ta zo, duk da kuwa ta yi nauyi, amma ta nace sai da ta zo don farin ciki da ɗaukin Hibba za ta zama matar sarki, ba zai bar ta zauna a gidanta ba. Bahijja ma tana tare da antinta Hibba. A ɓangaren mama ma sai da danginta suka halarta. Hibba ta caɓa uban ado irin na matan sarakuna, ta yi kyau sosai, duk inda ta wulga sai an dube ta. A can Fadar mai martaba kuwa taro ya yi taro, baƙi sun cika sun tumbatsa daga kowanne sashe na ciki da wajen ƙasar nan, ciki kuwa har da shugaban ƙasa. 'Yan jaridu kuwa sun zage wurin ɗaukowa masu kallo yadda naɗin sarauta zai kasance. A ƙarshe dai an naɗa sabon sarki Mus'ab Abdullahi Mus'ab tare da naɗin wazirinsa kuma amininsa wato Hafiz a matsayin sabon sarkin garin Bendel. Taron bikin naɗin ya tafi yadda ya kamata bisa tsari. A cikin gida kuwa makaɗa da mawaƙan baka mata sun cika gidan suna ta nishaɗantarwa da zuba kirari wa matar sabon sarki wato Hajiya Hibba yadda take musu barin kuɗi ko a jikinta. Taro dai ya tashi lafiya sai san barka, kowa cike yake da shauƙin yadda taron naɗin ya ƙayatar. Bayan an kammala naɗin sarautar da kwana 3, baƙi na kusa da nesa kowa ya koma gida. A lokacin ne shi ma tsohon sarki mahaifin mai martaba Mus'ab ya ɗauke matarsa Ammi suka fita ƙasar waje domin su huta. A kuma lokacin ne aka samu labarin mutuwar Hajiya Babba da ke prison. Bayan duk binciken da likitoci suka yi sun gano dalilin mutuwar ta kwatsam. Daga ƙarshe sun gano cewar ta haɗu ne da bugun zuciya, ma'ana dai ta haɗi zuciya ne ta mutu. Mutuwar Hajiya Babba ba ƙaramin wa'azi ta zame wa masana sirrin abin da ta shuka ba. Rayuwa kenan, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Zalunci da son zuciya baya taɓa tabbatuwa. A kullum gaskiya da nagarta ita ce tsanin gina tubalin kyakkyawar rayuwa ga mutum. Dukkan abin da ka shuka shine zaka girba, kuma komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Allah ka sa mu shuka alkhairi a rayuwarmu mu kuma girbe ɗimbin alkhairi, amin. Mulkin garin Bendiyar na ci gaba da gudana yadda ya kamata. Mai martaba Mus'ab yana ƙoƙari sosai wurin haɓaka dukkan wani ci gaba da zai kawo garin nasa. Ya kuma samu nasara domin bai jima da hawa karagar mulki ba abubuwan alkhairi suka yi ta bunƙasa. Sabon sarki kenan mai tafiyar da tsarin mulki, matashi a sarauta, ƙaramin su kuma babban su, wato Dr. Mus'ab Abdullahi Mus'ab. Bayan wasu kwanaki, Hajiya Hibba na zaune a balkoni akan kujera yayin da wasu daga cikin hadimanta ke zana mata fulawoyi na jallalle a kafafuwanta. Jakadiya ce ta ƙaraso cikin balkoni ɗin tare da sallama, ta ɗan risina ta ce, "Ranki ya daɗe, barka da hutawa." "Barka dai, ki ƙaraso mana," cewar Hajiya Babba tana duban jakadiya. Ƙarasowa ta yi ta zauna a ƙasan kafet ɗin da ya mamaye gurin. Ta duba Hajiya Hibba ta ce, "Ranki ya daɗe, na zo ne mu yi magana." Jin haka yasa Hibba ta sallama hadiman nata, dan dama sun kammala mata lallan suna jira ya bushe ne su wanke mata kafar. Ta mayar da dubanta ga jakadiya ta ce, "Ina sauraren ki." Shiru jakadiya ta ɗanyi kafin ta muskuta ta soma magana da faɗin, "Ranki ya daɗe, ina mai sake taya ki murna, Allah ya taya riƙo. Sannan na san akwai abubuwa da yawa da suka shige miki duhu a lokacin baya, har yanzu baki samu ƙarin haske a kansu ba." Dan ya mutsa fuskar ta Hajiya Hibba ta yi cikin rashin fahimtar inda zancen jakadiya ya sa gaba ta ce, "Ban fahimce ki ba, me kike ƙoƙarin faɗa min ne?" Numfashi jakadiya ta sauke kafin ta ci gaba da cewa, "Ranki ya daɗe, game da ɓoyayyar wasiƙar da kike samu ne da baki san su wane ne ke ajiye miki ba, to ni ce." "Ke kuma?" Hibba ta faɗa cikin tsananin mamaki tana ci gaba da kallon jakadiya. Gyaɗa kai jakadiya ta yi ta ci gaba da cewa, "Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe, amma ki gafarce ni, ban yi hakan ba sai dan na kuɓutar da ku daga sharrin Hajiya da take ƙulla muku. Na samu nasarar shiga jikin Hajiya Babba da nuna kamar ina goyon bayan abin da take aikatawa ne. Hakan yasa ta saki jikinta da ni, ba ta ɓoye min komai. Hakan yasa na yi amfani da wannan damar don rusa dukkan wani mugun nufinta a kanku, saboda idan na bari ta cutar da ke, za ta sake yi wa mai martaba illa ne, domin tsananin san da yake miki na tabbatar raba shi da ke tamkar barazana ne ga rayuwarsa. Ko babu komai ba zan taɓa bari ta cutar da ke ba don zalunci da son zuciya, saboda kina da zuciya mai kyau. Shi yasa na zaɓi bayyana miki wannan sirrin a ɓoye, amma ki gafarce ni ranki ya daɗe." Shiru Hibba ta ɗanyi cike da mamakin abin da ke fitowa bakin jakadiya kafin ta sauke ajiyar zuciya cikin nutsuwa ta soma cewa, "Baki yi min laifi ba, hasali ma na gode da kulawarki a kaina. Idan har ka tsare gaskiyarka ka kuma tsarkake zuciyarka da kyakkyawar mu'amala da jama'a, Ubangiji ba zai taɓa baiwa maƙiyanka dama a kanka ba. Wannan haka yake ranki ya daɗe," cewar jakadiya kafin shiru ya biyo tsakaninsu, yayin da Hajiya Hibba ke ci gaba da tunano abubuwan da suka faru a baya marasa daɗi. Rayuwa dai ta ci gaba da gudana cikin farin ciki da annashuwa. Tabbas komai yayi farko zai yi ƙarshe. Hibba ta taka matakin da ko a mafarki ba taɓa tsintar kanta a ciki ba. Haka Ubangiji yake tsara al'amuransa, komai ya aiwatar shine mafi a'ala ga bawansa. A wannan lokacin ba ta da wani buri da ya wuce ci gaba da faranta wa mijinta. Ta kuma zage damtse wurin tattalin farin cikinsa da soyayyarsa. Ba ta taɓa gajiyawa da dukkan wata buƙatarsa ba. Hakan ba ƙaramin daraja da ƙima ya ƙara mata a idonsa ba. Gaba ɗaya ta gama mallake duk zuciyarsa ta yanda yake jin rayuwarsa ba za ta tafi ba matuƙar babu Hibba a cikinta. Da misalin ƙarfe 2 na dare tana cikin bacci ta fara yunƙurin aman da ya zo mata babu shiri. Da gudu ta nufi ban ɗaki ta dinga amai kamar za ta zazzage hanjin cikinta. Mai martaba da tun tashinta ya bi bayanta sai faman yi mata sanni yake yi. Ya taimaka mata ta ɗan gyara jikinta kafin suka fito.
Zuwa bedroom ɗin ya zaunar da ita a bakin gado tare da tsara mata idanu. A hankali ya kira sunanta, ta amsa cikin sanyin jiki. "Me ke damun ki ne?" Ya sake tambayar ta cikin kulawa. Ta limshe idanunta kafin ta ware su a kansa ta ce, "Ni ma ban sani ba, kawai ina yawan jin tashin zuciya ne, ga jiri da nake gani." Ya ɗan yi murmushi cikin wani irin yanayin farin ciki, ya kai hannunsa ga ɗamamman cikinta ya ce, "Alhamdulillah, ba zan yi kokwanto ba cewa ɗana ne kwance a wannan cikin naki." Ta ɗan zaro idanu ta duba hannunsa da ke kan cikinta kafin ta dube shi ta ce, "Ciki kuma yallaɓai?" Cikin shagwaba ta yi maganar. "Eh mana," ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa kafin ya ci gaba da cewa, "Ina tunanin last month baki yi baƙo ba ko? Sannan kuma ga sabon wata ya kama. Hakan yana nufin kenan kina da juna biyu." Murmushi ta yi tare da saurin rufe fuskarta da tafin hannunta. Ita kanta tana jin sauyi a jikinta wanda za ta iya tabbatar da cewa tana da shigar ciki. Washe gari doctor ta zo ta yi checking ɗinta, ta sake tabbatar da cewa tana da shigar ciki na tsawon wata 1 da sati 1. Tsananin farin cikin mai martaba Mus'ab ba zai misaltu ba, ta yanda dukkan wanda ya kalle shi a ranar ya san yana cikin farin ciki. Labari mai daɗi da baya ɓoyuwa. Tuni dai zance ya gama karaɗe cikin gida da kuma fada, matar mai martaba tana ɗauke da juna biyu. Sosai mai martaba ya ɗauki kulafacin so ya ɗora wa cikin nan, ga wata irin kulawa da take samu daga ɓangaren Ammi da shi kansa Abi, wato sarki mai murabus. Cikin ƙanƙanin lokaci Hajiya Hibba ta sake murjewa ta yi masifar kyau, don cikin ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, musamman da ya fara fitowa. Sannan duk ƙarshen sati doctor za ta zo ta yi cikin lafiyarta da abin da ke cikinta. Haka dai al'amura suka ci gaba tafiya har cikin ya tsufa. Tunda ta shiga watan haihuwa kuwa laulayi ya dawo sabo, har lokacin da Ubangiji ya yaye mata ya nufe ta da haihuwa, ta sunkuto kyawawan yaranta 'yan biyu, gaba ɗayansu duka maza masu tsananin kama da mahaifinsu, don tamkar mai martaba ya yi kaki ya tofar, gashi gaba ɗayansu kamar su ɗaya. Bayan da aka gama gyara mai jego da babies, mai martaba ya shigo ɗakin kai tsaye kan gadon da Hibba take kwance ya nufa. Bacci take yi cikin nutsuwa. Ya shafi face ɗinta tare da ɗora lallausan labbansa a goshinta ya sumbace ta. Ya ɗago da idanunsa cikin farin ciki mara misaltuwa ya soma faɗin, "Allah ya yi miki albarka Muhibba, hakika ke haske ce da kika haskaka rayuwata. Tunda kika shigo rayuwata na ji a jikina ke ɗin alkhairi ce. Gashi kuwa yanzu Ubangiji ya bayyanar mana da sirrin da ya ɓoye a tsakaninmu. Allah ya saka miki da gidan aljanna." Ya ƙara she maganar tare da sake sumbatar ta. Ya kai dubansa ga kyawawan 'yan biyunsa da suke kwance akan gadonsu da ke gefen Hibba. Ya zuba musu idanu cikin tsananin farin ciki, yadda kyawawan yaran ke bacci cikin nutsuwa da ƙoshin lafiya ya saka ya shagala da kallon su. Tsantsar ƙaunar su na ci gaba da huda zuciyarsa. Ya ɗan share kwallar ta zubo masa yana ci gaba da kallon su yana murmushi tare da tahmidi ga Ubangiji wanda ya yi masa wannan babbar kyauta. A nan ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya yi musu huɗuba. Babban ya ci sunan mahaifinsa Abdallah, ƙaramin kuma ya ci sunan mahaifin Hibba wato Aliyu. Kamar yadda suka tsara shi da Hibba idan Allah ya sauke ta lafiya, tunda dama an tabbatar da 'yan biyu ne a cikin nata. A cikin gida kuwa a ranar aka fara shagali na samun karuwa da aka yi. A can fada kuwa makaɗa da mawaƙan sarki ne ke ta nishaɗantar da 'yan fada. Rana ce mai matuƙar tarihi da farin ciki a gare su. Shi kansa tsohon mai martaba ba zai iya misalta farin cikin da ya tsinci kansa na samun albarkar zuri'a da ta yaɗa a gidansu ba. Tun daga ranar da aka yi haihuwa har sati ya zagayo ana murna da shagali ne bisa al'adar gidan. Ranar 7 kuwa an yi babban shagali, an yi barin nairori. Misalta wannan rana mai ɗauke da farin ciki ba zai misaltu ba, amma tabbas taro ya tashi yadda ake so, kowa sai son barka yake. Ashraf da Taufik sun taso cikin soyayya da kulawa ta iyaye da kowane ɓangare na masoya. Yara ne masu wayo da shiga rai, kowa ya gansu sai ya yi sha'awar su. Tunda suka dan fara tasawa jefi-jefi suna tare da mai martaba ko da a fada ne kuwa, yana jin wani irin farin ciki a duk lokacin da ya dube su a matsayin tsatsansa kuma jininsa wanda ya gauraya da na Hibba, yana jin farin ciki na daban akan hakan. Rayuwa na ci gaba da tafiya, yanayi na juyawa, lokaci na shuɗewa. Hajiya Hibba kuwa an shiga sahun iyaye, domin kuwa zuwa lokacin sun haifi yara biyu bayan Taufik da Ashraf, sai Muhibba wacce suke kiranta da Jannat da ta sunan marigayiya, wanda Hibba ce ta buƙaci da a saka wannan sunan. Hakan ya sake faranta mai martaba rai sosai. Sosai Jannat ta yi kama da mahaifiyarta Hajiya Hibba da kuma marigayiya Muhibba, don babu ta inda ta baro Muhibba har sanyin halinta kuwa. Sannan auta Ummul Kairi da kuma cikin da ke jikinta wanda ba a haifa ba. Yara ne 'yan gata da suka taso cikin tarbiyya da mutunta duk na gaba da su. Gashi san ba su da raini ga na gaba da su. Kusan kowane lokaci suna tare da kakansu mahaifin mai martaba, wanda duk lokacin da ya dube su sai ya ji farin ciki a ransa tare sake gode wa Ubangiji da ya nuna masa ganin jinin Abba ba tare da ya gushe ba. Bayan wasu shekaru, Ashraf da Taufik kuwa sun fara zama samari, don a yanzu suna shekarar ƙarshe ne ta secondary school. Jannat kuwa ajin ta biyu a ƙaramar secondary, Ummu Salma na primary.
Ummul Kairi na Primary 5, yayin da Auta Mahmud ke Nursery 2. Dukkaninsu suna karatu ne a wata tsadaddiyar makaranta da ke nan Bendiyar, wanda sai 'ya'yan wane da wane ne kaɗai a cikinta. A masarautar Bendiyar kuwa komai na tafiya yadda ya kamata na sha'anin mulki, bisa ga tsari da salon iya mulkin jama'a na mai martaba Mus'ab. Salon mulkinsa ya haifar da ci gaba daban-daban a cikin garin Bendiyar. Hakan ya sa ya karɓi kyautar karramawa ba adadi a hannun masoya ci gaban jihar, 'yan kasuwa masu hannu da shuni, gwamnati da kuma takwarorinsa sarakuna. Doguwar ajiyar zuciya Hibba ta sauke daga dogon labarin da ta kammala baiwa Taufik da Ashraf game da rayuwa. Ta ɗan yi shiru, fuskar ta na ci gaba da wanzar da murmushi kafin ta ci gaba da cewa, iyakar rayuwar duniyar nan kenan, dukkan abin da muka samu a nan za mu tafi mu bar shi, da halin mu kaɗai za mu rayu a makwancin mu. Zalunci baya taɓa ɗorewa, kamar yadda Ubangiji ke yi wa azzalumai ɗaurin talala. Gaskiya kuma tsani ce ga matakin nasarar mu. A duk inda kuke, ku zama masu juriya, gaskiya da kuma haƙuri, sannan ku tsarkake zuciyarku daga ƙyashi ko hasada, domin suna kasara imanin mutum su haifar da taɓewa da asara. Yau ina Hajiya Babba da mulki da dukan wani abin da ta mallaka na jin daɗin duniya? Ina 'yar ƙanwar Bilkis? Ina kuma Inna Habi? Ƙarshe dai sun tozarta ba tare da burinsu ya cika ba. Ga su kuma a raye suna kallon tsarin Ubangiji da ba su isa su canja ba. Ita Hajiya kuma mutuwar ƙasƙanci ta yi, ta bar dukkan abin da ta mallaka, sannan ta tafi lahira ita kaɗai, sai abin da ta aikata a nan duniya ne zai bi ta. Ina so ku sani, dukkan abin da Ubangiji ya ƙaddara wa bawansa babu wanda ya isa ya canja hakan, sannan komai a rubuce yake. Kwaɗayi da ƙawar zuciya kuwa wasu cututtuka ne da suke ruguza imani da rayuwar mutum, domin duk lokacin da ka bi abin da zuciyarka ke ƙawata maka, to tabbas za ta ɓaci, kuma za ta ɓata gangar jiki da rayuwa ne gaba ɗaya. Ashraf da Taufik jikinsu ya yi sanyi sosai, sun kuma sake tsorata da duniya da abin da ke cikinta da za a mallaka na wani lokaci kuma ya shuɗe. Ita kanta Hajiya Hibba ta fahimci yadda labarin nata ya kashe wa 'ya'yan nata jiki, ta kuma ji daɗi sosai a ranta, domin ta gamsu da cewa sun ɗauki darussan da ke cikin labarin nata, wanda dalilin da yasa ta ba su labarin shine yanda wasu daga cikin masarautar ke ƙoƙarin gurɓata tunanin 'ya'yan nata da saka musu kwaɗayin mulki a ƙananan shekarunsu, wanda hakan ya fara haifar musu da musu a tsakaninsu. Hakan yasa ta zaunar da su, ta yi amfani da labarin rayuwarta mai ɗimbin darasi domin tsoratar da su daga son duniya da kwaɗayin mulki da wasu daga cikin ɓata garin fadawa ke cusa musu. Ta kuma samu nasarar hakan domin yadda ta ga jikinsu ya yi sanyi. Ta ci gaba da duban su kafin ta ce, shikenan, za ku iya tafiya. Suka kalli junansu kafin Taufik ya soma cewa, Umma, ki yi haƙuri da abin da muka aikata. Ni na janye, na bar wa ya Ashraf tunda dama shine babba. Na bar maka saboda ni dama can lauya nake son na zama. Nan fa suka nemi fara musu. A nan Hajiya Hibba ta dakatar da su, ta ɗora da cewa, dukkaninku kuna da kyawawan ɗabi'u, wasu ne ke son cusa muku wata aƙida ta daban. Don haka ku ajiye wannan maganar. Lokaci ne kaɗai zai bayyana wane ne magaji a cikin ku, ko da kuwa ba kwa so. Da daddare kuwa Hajiya Hibba ta haɗo mai martaba kofi kamar yadda ya saba sha kafin ya kwanta. Tana shigowa ɗakin ɗauke da tire ɗin da ta ɗauko flax a saman sa, ta yi sallama cikin sanyin muryarta. Mai martaba da ke tsaye a bakin katuwar window ɗinsa da ke rufe da glass ya juyo daga inda yake, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya amsa mata sallamar kafin ya sake mayar da dubansa inda yake kallo tare da naɗe hannayensa a ƙirjinsa. Fuskarsa ɗauke da murmushi mai ɗauke da shauƙi. Ajiye tire ɗin ta yi akan tebul, ta ƙarasa inda yake tsaye, ta tsaya a bayansa, tana so ta gano abin da yake kallo wanda yake saka shi sauƙi haka. Sai dai babu abin da ta gani sai taurari da suka ƙawata samaniya da haske da kuma yalwar hasken farin wata. Hakan yasa ita ma ta je ta a wani yanayi mai daɗi na daban. Ajiyar zuciya mai martaba ya sauke ba tare da ya dubi Hibba ba, ya soma cewa, ina tuna abubuwa da yawa da suka faru na rayuwar mu a tsakaninmu. Hibba, tabbas komai yayi farko zai yi ƙarshe. Alƙawarin Allah gaskiya ne da ya ce dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Gashi yanzu komai ya zame mana tarihi. Limshe idanunta ta yi tare da kwantowa a gadon bayansa, ta rungume shi, idanunta a limshe ta soma cewa, hakika ban taɓa tunanin rayuwa za ta sake bani farin ciki ba, duba da ƙalubalen da muka fuskanta a zamantakewar mu. Na sake amanna da cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo, sannan komai nisan dare gari zai waye. Gashi komai ya zama tarihi kamar ba a yi ba. A hankali ya saka hannunsa ya zagayo da ita zuwa gabansa, ya dafa kafaɗanta da dukkan hannayensa, yana jifanta da wani narkakken kallo ya ce, hakika ke ce farin ciki na kuma kaddara ta. Na rasa Muhibba, Allah ya bani Hibba kuma uwar 'ya'yana. Cike da jin daɗin kalamansa ta da shigewa jikinsa tana murmushi. Ya saka hannayensa duka ya rungume ta tare da sake manna ta a cikin ƙirjinsa, yana sauke ajiyar zuciya tare da yin hamdala. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Nisan Jifa wanda Maman Boy ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Alkhairin da ke cikin wannan labari Allah ya sada mu da su. Aka san Kuma Allah ya gafarta mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammalar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.